Wani rubutu da kai za ga tana kamar ta tsage haka, kalla ga duk wani abu da kai za ka iya gigice ka ce wayata ta lalace, waye waye waye, kai ya aka yi tana kawai zai ka ɗauka cewa screen ɗinka ne ya samu ala da ka taɓa ta ga tana wannan farfarin, da ka taɓa ta ga tana farfari, ba dama ka je kai kallo, ba dama ka je kai chatting, ba dama. Setting ɗin wanda yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma yana matuƙar gigita mutane, musamman yawanci irin haka mutum bai gama sanin Android ba ya sai waya ko ya ji zai sai da ita, ko kuma irin wani ya ansa wayar shi. Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai barkamu, suna Ibrahim Dele Tech tare da ina ku Ibrahim Salisu har kullum. Sakamakon mun dan kwana 2 ko kuma kwana 3 ba mu yi saka muku bidiyo ba, shine akwai wani gasa da muka dora na zaɓin kayan talla channel kyauta. To amma sakamakon ba mu samu wanda ya ci gasar ba, shi sa muka dan jira, muna so a samu wanda ya ci gasar domin a dora wannan, domin a mai tallan kyauta. To amma har yanzu ba mu samu ba, shi sa ka ci mu dora bidiyon kai tsaye. Ok, bidiyon mu na yau bidiyo ne wanda yana da muhimmanci ga duk mai Android ya tsaya kalle, saboda yawanci abu ne wanda ke yawan faruwa, ana yawan yi wa mutane, mutum ya je sayar da waya, ko kuma mutum a anshi wayar shi, ko kuma a sami abin mutum ya ɗauka irin wayar shi screen ɗin ya mutu, ko kuma irin wani abu ne ya faru da wayarsa, ƙarshe ya je ya sayar da ita haka, ko kuma dai ya zo ya gigice, ko wanda ya sa mai ɗin ya ansa ya saya, ko kuma a wajen sayar da waya ma mutum zai ansa wayar ko ya sa maka setting ɗin da ka ansa ko ya ga tana haka sai ka gigice, ko ya dandanan ya rage wa wayar ka daraja da farashi, sannan ya sayi ta aikin banza ba a farashin da ya kamata ya sayi ta ba. Ok, shi yasa na ce ya kamata a ce na yi wannan bidiyon domin na gaya wa mutane, sannan kuma mutane idan wannan farkon zan kwanan channel ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙarawa, ka zabi all. Ta haka ne za ka rinka samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Ok, kai tsaye mu je cikin bidiyon domin ganin yadda za ta kasance. Yanzu misali zan shiga cikin settings ɗina, misali ta nan idan na shiga cikin settings ɗina kamar haka, zan zo nan ƙasa, kowace waya da irin kalar ta, a kowace za ga nan ƙasa an sama about phone. Idan ka shiga about phone, za ka shiga wajen da aka sa build option, daga nan sai ka dawo ka shiga system. A kowace kuma babu about phone. Ka kamar irin waya ta haka yanzu ba about phone, sai dai in shiga cikin system kai tsaye. Idan na shiga cikin system kai tsaye, idan na shiga za ga akwai about phone ɗin a ciki. To kuma haka wasu wayan haka suke, wasu kuma ba haka suke ba. Ok, ya ake yin wannan settings ɗin, ya ake kuma yake kasancewa? Abin da aka shiga nan shine nan about phones. Misali in ka shiga nan akwai about phone haka. Idan na shiga about phones, nan zai yi mun nan wajen akwai build number, akwai legacy, akwai waye. To nan build number ɗin shine ake dannawa so shida. In ka danna build number nan so shida, shine kai tsaye zaka je ka shiga ka zama dan zaka zama wayarka tana da developer option, saboda setting yana da muhimmanci. Misali ni yanzu na kasance ina da developer option ina, shi yasa ga cewa ina danna za ta nuna min cewa "No need, you are already a developer." Yanzu ina cikin developer option kenan. To misali yanzu kai tsaye nan na nuna inda ake shiga, yana zaka danna so shida ne, wata wayar zaka danna so bakwai, wani so biyar ma. To ya danganta da ne, amma yawanci so shida ne ake dannawa. Misali yanzu bari in dawo baya, nan za ga nan gashi nan developer option, nan zaɓi na kusan ƙarshen ƙasa shine developer option. Idan na shiga cikin developer option, akwai satuka guda biyu wanda suke da matuƙar muhimmanci, wanda ya kamata a ce duk wanda ya riƙe Android ya san su. So mun yawanci ana yin cutar mutane da su. Misali zaka je irin an san waya a sayar da waya, akwai mutum ya ansa ya sa maka ita a ciki baka sani ba, ko ka yi ce ka ɗauka yan screen ɗinka ne lalace ko wani abu. Ok, kai zai misali yanzu zaka zo ka duba nan wajen a hankula a hankula. Idan ka duba nan zaka ka duba kaman haka, kamar inda yake ja a haka, in ka duba a hankula a hankula haka. Misali akwai inda ga dan je wajen tukunna, nan wajen akwai inda aka sa pointer location. Pointer location, misali nan wajen idan ka danna pointer location, za ga ki ɗaya ka tana yin wani abun nan, duk wani rubutu da kai za ga tana kamar ta tsage haka, kalla ga duk wani abu da kai za ka iya gigicewa ka ce wayata ta lalace, waye waye waye, kai gigice ka ɗauka wani abu ne ke faruwa, babu wani abu. Amma yawanci irin wannan ma yana sauƙi akan wancan ɗayan, wanda wannan mutum yawanci in ya ga haka zai iya gane cewa eh lallai akwai abin da aka samu, ko kuma wani kai setting ma guda uku ne ba guda biyu ba. Mutum wannan in yayi wannan, mutum ya san cewa ba laifin screen ba ne, yawanci mutum zai iya gane wannan cikin sauƙi. To bayan wannan pointer location akwai wani again wanda shine nan wajen guda biyu, akwai show surface update, akwai kuma show layout bound. Misali wannan show Surface update. Misali haka kai tsaye kana taɓa yau kai ga takamin wannan duhu duhu, takamin wani haske haske. Misali ina taɓa, ka gani, la hawla wala quwwata, ka taɓa ga ta fara farfari, ka ga ka yi gici ka ci ya aka tana zai ka ɗauka cewa screen ɗinka ne ya samu ala. Da ka taɓa ta ga tana wannan farfarin, da ka taɓa ta ga tana farfari, ba dama ka je kai kallo, ba dama ka je kai chatting, ba dama ka ga cikin Facebook ko WhatsApp ko cikin Instagram ko komai kai ga baya maka dai. Matakar zaka sa hannunka ka taɓa wayarka, zaka cewa ta kawo maka abin da baka so, wanda na san cewa zai iya gigita ka, sannan kuma ka gigita. Sannan idan ma a wajen mai sayarwa ne ko wajen sayar da waya mutum ya sama wannan, zaka iya cewa ka sai mai ita a arha kai tsaye, shi kuma ya ce zai iya saya ko zai je canza mata screen kai tsaye. Shi kuma da ya je da cire setting din, sannan ya je ya ci gaba da amfani da wayarsa cikin sauƙi. Ok, bayan wannan setting din na developer na show surface update, akwai setting na gaba, shine wannan da da shi. Wannan shine show layout bound, wanda shi ma yana gigita mutane idan aka samu su. Misali wannan shine idan ka sashi aka kai tsaye za ga wayarka kamar ta tsage, ta abu nan, ta lalace, ko kuma ba ta yi maka inda kake so ba. Wanda yana da matuƙar muhimmanci, sannan kuma yana matuƙar gigita mutane, musamman yawanci irin haka mutum bai gama sanin Android ba, ya sai waya ko ya ji zai sai da ita, ko kuma irin wani ya ansa wayar shi kawai mutum zai iya hakan nan ma mutum zai iya ansa wayar ka ko ya sama wannan setting din kai tsaye sai ya fita. Da ya fita kawai za ka gigice ka ga ko inda kai ga wayar ka ga ta gigice, ta lalace, ta kuma kamar irin waya mara kyau, ko kuma irin wacce take kamar abin ta lalace. Za ka iya gigice a nan wajen. To yawanci wasu za su sama ne da ƙarshe su ce to ba matsala, ni zan iya sayan ta ma hakan je in kai ta kai a gyara min ita, a samun screen kawai da na ci gaba amfani da ita haka, ba matsala, waye waye. Idan mutum ya ansa kai tsaye da ya je zai ga cikin wannan setting din, da ya cire kai tsaye wayar ta dawo normal ba tare da ya sha wahala ba. Ok, wannan hanyar sa da matuƙar muhimmanci, shi sa ce ya kamata a ce na kawo shi wannan bidiyon namu. Sannan kaka manta da danna mana alamar ƙarawa, da yi mana subscribe, da danna mana alamar ƙarawa, da zaɓa all. Ok, ta haka ne za mu na cin gaba da kawo muku bidiyoyi daɗaɗa irin wa'annan. Ok, wannan karan ma zan ce akwai tambaya ma kuwa. Ok, akwai tambaya. Misali wannan kawai zaka gaya mana sunan setting ɗin da muka shiga, tunda mun faɗi sunan shi dai kuma yawanci mutane sun san shi. Sannan kuma sai ka gaya mana sunan setukan da muka shiga, sunayensu, wannan abubuwan da muka shiga guda uku, sai ka faɗi sunayensu. Ok, kai tsaye za ka yi comment ɗinsa a ƙasa, sannan kuma za ka yi subscribing ɗin wannan channel namu, sannan ka danna a kai mana like. Sannan idan ka faɗi amsoshin a ƙasa kawai kai tsaye sai ka aje email ɗinka a ƙasan wannan ɗin, a ƙasan amsoshin. Mu kuma za mu ɗauki email ɗinka in ka ci, amma mutum na farko kawai za mu ɗauka, mutum ɗaya za mu ɗauka kawai. In ka ci, mu za mu ɗauki sunanka, sannan kuma za mu ɗauki email ɗinka, sannan za mu turo ma saƙo ta cikin email ɗin naka. Ƙarshe sai ka turo mana da wannan screenshot ɗin naka na subscribe ɗin channel ɗinmu da like ɗin da kai. Hakan kuma zai sa mu kuma mu ɗauki a next video mu yi tallan abin nan ɗinka a channel ɗinka. Ok, kai tsaye a nan ne muke cewa hada wasalam.